To tana son law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, a ce an musu nisa mai yawa. Allah ya ce ina gargaɗin ku da kaina. Wallahi sai Allah ya hisabi, kuma talakawan nan Allah ba zai yafe ba. Kuma ni shawara ta da talakawa shine duk wanda kuke ganin ya takura muku, ku mai addu'a Allah ya sa ya mutu don ku ku huta. Ya halatta. Duk wanda ya takura muku, ya sa ku a bala'i, ku mai mummunar addu'a, ku mai addu'ar Allah ya ɗauke shi don mutane su huta. Wannan babu wani laifi a ciki. Wata rana Abdullahi, kamar yadda cikin Siyaru A'lamin Nubala, Abdullahi ibn Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhir, wani abu ya haɗa su da wani kawai sai wa Abdullahi, sai wa Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhir ƙarya, ma'ana ya faɗi magana ce nan take mai addu'a, ya ce Allah in dai ƙarya yake kamar maganinsa. Da ƙarshe mutumin mutuwa ya zalunta sa aka yi. Ai la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. Da haka kuma kun saki Allah ne ku talakawa, ku koma zuwa ga Allah da gaske, ku ringa tashi cikin dare, duk wanda ku gane da shi ake zalunta ku, kuma yi mummuna addu'a. Wallahi wallahi in kuka sa mutum a gaba kuna mai addu'a, wallahi sai ta kama shi. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Allah rantsuwa yake ya ce wallahi sai na taimake shi. Wannan wani irin rashin mutunci ne, ku dinga sa mutane a cikin musiba da bala'i. Yanzu ma wannan reform tax, abin da reform abu ɗaya ne yasa ba zan yi magana ba. An tutturo mun tun har daga wajen wajaje guda huɗu. To yau da daddare shi zan karanta, saboda ni ba zan zo ne magana da kawai magana titi ba, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. A sai na karanta na gani. In akwai abin da ban gane ba, sai na samu wanda yake da ilimin na tambaye shi ya mun bayani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To daga nan zan zo ne magana, amma tabbas sai na yi magana. Kuma duk wanda yake da hannu a ciki, in akwai cutuwa, Allah sai mun lissafa sunan shi dan talaka su san shi su gane shi. Amma kuma talakawan, ku koma ga Allah, mu daina duk wani laifi da muka sani. Shi Allah ba za ka zama nasa ba sai da yi mai da'a. Shi Allah ba ɗan adam ba ne da za ka bashi wani abu ka ce wai gashi nan Allah ya so. Allah ba ruwansa. Ka'idar Allah shine wanda ya bi Allah kawai shine na Allah. Ka dubi ɗan gidan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu sai dai shekara 950 yana wa'azi. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumi, sai ce falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashab as-safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Sai dai shekara 950 yana wa'azi. Malaman tafsiri suka ce wannan shekarun wa'azi ne, ba na rayuwarsa ba. Amma ɗansa ya zo ya zona da kafirai, har aka zo aka ce Annabi Nuhu ya baggare. Da aka zo ana mai izgilanci, har da ɗansa yana cewa in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru. Amma tare da wannan da komai ya haɗu ruwan zai zo, Annabi Nuhu bai ƙyale ɗansa ba, sai dai ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ɗana, zo ka hau wannan jirgin nan, kar ka zama daga cikin kafirai. Yace sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Yace zan buya a bayan wancan dutsen, zai kare ni daga wannan ruwan da zai. Yace la asma al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Shikenan aka halakar da shi. Saboda me? Ka'idar musulunci, kai ne za ka yi wa kanka abu, kai imani, kai aiki na gari, sannan zai amfane ka. Amma dan ba kai imani ba, in ba kai imani ba, ko babanka annabi ne, sai ka shiga wuta. Shi yasa manzon sallama ya ce da Aisha an qidi nafsaki minan nar, an Fatima ya ce da Fatima an qidi nafsaki minan nar fa inni lan ughni anki min Allah shay'an yawm al-qiyamah. Ki tseratar da kanki daga wuta ta hanyar imani da aiki na gari, ranar alkiyama ba abin da zan yi miki. Haka Annabi sallallahu ya faɗa. Ka san ku ba wanda ya kai ai Fatima gata a ranar alkiyama, in dai gatan uba ne ta fi kowa. Amma mahaifin ya gaya mata wannan. Kalle yadda mutum yake son matarsa. Matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu duka yan wuta ne saboda ba su bi Allah ba. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Allah da kansa ma ya ce annabawan ba su amfana musu komai, ma'ana ba za su amfana musu komai a ranar alkiyama tunda ba su imani ba. Allah Annabi Ibrahim da mahaifinsa.
Kalla Annabi Ibrahim da mahaifinsa. Ka karanta doguwar kissa da ke cikin Suratu Safat, tun daga wajen wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ka ga yadda aka yi. Ka karanta Suratul Anbiya, ka karanta Suratu Maryam, ka karanta Suratul Shu'ara, ka ga gwagwarmayar Annabi Ibrahim da mutanensa da mahaifansa da sauransu. Amma mahaifin yana ina? Gashi ya haifi ɗan da yake zama Khalilur Rahman. Amma kalli Asiya matar Fir'auna. Duk Ƙur'ani ga aramomi nan, ba wanda ya faɗa wa annabinsa magana ko ya gaya ubangijinsa magana ɗaya bayan ɗaya irin Fir'auna. Ya ce ana rabbukum al'ala, ba dai kuna cewa Allah shi halicce ku ba, to ni ma ana rabbukum al'ala, ni ne sama da shi. Haka Fir'auna ya ce al'a'la, haka ya faɗa. In ma kun yadda Allah mahalicci ne, to ni ne a'la, ana rabbukum al'a'la, in ji Fir'auna. Kai ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba. Ya Hamanu ibn Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa tali ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadiba. A gina mai tsani ya je gurin Allah Annabi Musa ya gano shi. Ya kalla Annabi Musa ya ce alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ya mai gori, ya tuna mai laifinsa, ya ce mai butulu. Ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Ya wulaƙanta shi, ya ci mutuncinsa. Wata ran ka samu lokaci ka karanta kissar a cikin Suratul Shu'ara da wani guri da garda suke cewa qala tara, ga yadda zai faɗa, annan Musa ya faɗa, annan Musa ya faɗa, ya faɗa, haka ya ringa yi. Amma matar take tana da imani. Fir'auna na azabtar da ita, ta yi addu'a, ta ce rabbi ibni indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Malaman tafsiri suka ce bata mutu ba sai ta ga gidan da aka gina mata a aljanna, saboda imani ne da aiki na gari. Kar mu yadda mu yi wasa da imani mu, kar yadda mu yi wasa da ta kowace hanya shedan zai shigo ma kai. Shedan fa, kamar yadda mai Talbis Iblis ya faɗa, shedan fa in ya rasa yadda zai batar da kai sai ya rage ma ibada. Kana yin sallar wal haraka huɗu sai ci haba, ai an daɗe ana yi, yau ko biyu ma kai mana. To shi ya ci riba tun da ya rage ma biyu, wata ran ya san zai raba ka da biyun. Shi sa za ga shi shaidan bai ƙyale masu kuɗi ba, bai ƙyale masu mulki ba, bai ƙyale malamai ba, bai ƙyale talakawa ba, bai ƙyale almajirai ba. Shi sa za ga wani wa'azi yake, amma shi zunubinsa da batansa da asararsa yana cikin wa'azinsa. Zai yi ba dan Allah ba, zai yi dan neman kuɗi, zai yi dan ya ci mutuncin wani, zai yi dan kaza, zai yi dan kaza, ba zai yi dan Allah ba. To shi kuma a nan halakarsa ta shigo. Wannan kuma kowa yana ciki hanni, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya sa ya yi domin shi. Karka cire kowane irin malami a ciki. Malamin da kaɗai zai fita shine wanda yake yin al'amarinsa dan Allah. Wanda yake yi dan Allah, wannan ya kuɓuta. Wanda yake yi dan a ce ya iya kaza, ai shine mai kaza, shine mai kaza, ya zo ya tsarkake kansa, ya zo ya ce kaza, kowaye yake yin wannan, wallahi yana cikin asara. Wanda kaɗai yake cikin riba shine wanda duk abin da yake neman yardar Allah a ciki. Kuma komai na rayuwarka da haka mu ji tsoron Allah. Mun zo ƙarshen wannan sura a yau. Na ja maganar dama saboda na ga mun zo ƙarshen sura. In sati mai zuwa sai mu shiga cikin Suratu Nuh. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu.